Akwai بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To jama'a, yanzu gashi mun shigo kogin Nil. Wannan kogin, kamar yadda kuka gan shi, yana da faɗi ƙwarai da gaske. Kuma shi ne kamar cibiyar da ke riƙe da wannan gari na Misira. Gashi wayansu ma suna kamun kifi. Saboda haka yana ba su kifi, yana ba su ruwa. Tunda muka shiga ruwa gashi nan barjak a cikin gidajensu, ba su da ƙarancin ruwa. Da wannan tekun ne Fir'auna yake nuna wa mutane. Wa nada Fir'auna fi qaumihi ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ashe duk ƙasan da Allah ya ba su teku, kamar Allah ya ba su arziki. To mu abun takaici, ƙasanmu Najeriya ba Nil ɗaya ba kawai, muna da River Niger, muna da River Benue, manya-manyan kenan. Bayan kuma rassa da yawa ga sunan kowane wuri, yani koguna ga sunan tajri min tahti aqdamina. Amma ina, ka tambayi ruwa a gidajenmu, wahala. Ka tambayi kifi, tsada. Me yasa kifi zai tsada ƙasanmu? Muna fata shugabanninmu su zo irin wayannan ƙasashe su ga yanda suke amfani da abin da Allah ya ba su na ɗabi'a. Mu banda ruwan nan fa kuma Allah ya ba mu ma'adinai. Duk abin da ake magana, kwanan nan ake rikici kan uranium. Uranium ɗin muna da shi, gwal muna da shi, azurfa muna da ita, iron shine ƙarfe. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib. Muna da ƙarfe iron ore, an fara Ajaokuta, aka zo aka dabarbarta abin bayan an kashe kuɗi, ba a samu wani ɗan siyasan da ya tsaya ya ga cewa lalle mun fara fitar da ƙarfe daga turɓaya ba, mun fitar da ƙarfe. Wayannan masu iyo, masu su ne masu neman kifi da halal ɗinsu, wanda yake in an gyara, inda za mu gyara tekunan mu haka, mutane za su rinka samun kifi, mutane ayyuka. Wannan teku ba ƙaramin alheri ba ne gare shi. To muna fata abubuwan nan da muke gani a ƙasar nan Misira, wanda ke suna da tarihin civilization tun shekara wajen zuwan Almasihu, kuma ga su shekara 2000, yanzu muna da 20 da wani abu, 26, wajen shekara yanzu 6000 tsakaninmu da su. Abubuwa da yawa da za mu iya fahimta cewa mu tsaya mu gyara ƙasarmu. In mun gyara ƙasarmu, ba ma buƙata mu fito neman wani abu, kuma an daina kallon mu kaman kallon bayi. Mu tsaya mu gyara ƙasarmu, mu inganta rayuwarmu, mu kawo aminci a ƙasarmu. A bar ta'addanci, a bar abubuwa sace-sace, ƙarya, yaudara, mugunta, hasada. Duk cututtukan da ka sani da ke shafan zuciya za ka same shi a ƙasarmu. Saboda haka muna kira mutane su ji tsoron Allah, su zo mu haɗu gaba ɗaya mu gyara ƙasashenmu, domin mu ma mu samu natsuwa a cikin duniya kafin kuma lahira. Domin duniyan nan matakala ce zuwa lahira. In mun lura kuma fara'ina ɗin nan da suke mulkin nan da suke cewa alaysa li mulku Misra, abin da yake kaje zaka gani abun su, ihtimamin su, abin da ya dame su a rayuwa guda biyu ne, shine mutuwa. In ka mutu, ina ne za a suturta ka, ina ne za a rufe ka, ina ne za a rubuta tarihin ka, rayuwarka. Suna tunanin mutuwa. Na biyu kuma shine ranar tashin kiyama. A cikinsu ina akwai littafin su, shine littafi na hieroglyphy, abin da suke cewa maganar mutuwa da tashi, ranar tashin kiyama.
Shi yasa suke wannan katon pyramid, suna ji mutum yanda yake a duniya kuma haka zai tashi a lahira. To ya za a yi a ce mutane wanda ke kafin ma annabawa su fara wa'azi a wannan yanki su zama a ce kuma wai sun fi mu kwaɗayin lahira? Kai ya zama duniya nan ta shagaltar da mu, mun mance da Allah. Mu tsaya mu gina duniya kaman ba za mu mutu ba, sannan mu kuma mu gina lahira kaman yanzu yanzu za ka mutu. Duk shine wannan wasiyar da ake wa mutane. Muna fata za mu haɗa kanmu, gyara ƙasanmu. Muna da River Niger, muna da River Benue, da su kuma bayan Niger da River su kuma suka zo suka haɗu a Lokoja. In ka je wurin na masha Allah, yasa ba za mu gyara mu inganta ƙasanmu ba, kuma a yi hanyar kwale-kwale yadda mutane za su samu sauƙin tafiya tsakanin gari zuwa gari ta hanyar wannan kogi. Irin kuma mu da muke Kaduna, a yashi wannan kogin Kaduna ya zama tun daga Kawo har Kakuri ma za ka iya hawan jirgi. Kun ga hawan jirgi abu ne mai sauƙi, domin yana yanzu wannan ma ba da wani injin ba, da iska kawai yake yawo da mu, domin sailing muke yi, ba ma mota ba komai. Gashi yana tafiya da mu a hankali cikin natsuwa, cikin aminci. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya ƙasar mu. Muna roƙon Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya gyara muna wayanda suke mulki, ya mai da hankalinsu zuwa ga al'umma gaba ɗaya, da kuma gina ƙasa da gyara ƙasa. Gaskiya ya kamata ya zama ko me kake nema yanzu a waje baka buƙatar shi, domin mun ga muna da abubuwan da Allah ya ba mu imkaniyat, bai kamata mu fita wani abu ba. In dai karatu ne ma, university mu inganta su, mu kawo ƙwararru ma su zo su karantar. Baka buƙatar fita ka kashe kuɗi dala wai sai ka je karatu. Magana likitanci ma gashi nan mun duba asibitin su, ba wani likitoci suka fi mu ba, ƙwararru. Kuma matsalar mu shi arewa namu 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 din ne, sun ci baya ƙwarai da gaskiya game da kiwon lafiya. Sannan kuma yadda ƙasar mu take da ƙabilanci da ƙiyayya ta addini da sauran abubuwa ya sa waɗansu suna jin tsoro neman ilaji a wannan ƙasar. Amma mun gyara kanmu, mun san abubuwan da muke yi, to insha Allah komai zai tafi daidai. Sannan kuma tsaro, zama akwai tsaro, mutane a musu takardu, har mutanen daji duk a bisa a kowa a mishi takardar zama, wanda zai ƙara kwaɗaitar da su, mu san su su san mu, kuma kwaɗaitar da su cewa ga yanda ake rayuwa. Mu da muka shiga daji mun gani suna son rayuwa mai kyau, suna ganin mu kamar yadda muke ganin su. Kuma hakikanin gaskiya in za a yi adalci, ana zaluntar yadda mutane da yawa, 'yan siyasa sun faɗi haka, ana zaluntar su, ba a yi musu komai duk na budget. Wani gwamna ke gaya mu ya ce shi abin da ya lura ma ba abin da ake cirewa a ce gashi wannan na mutanen daji makiyaya da sauransu, la makaranta ko asibiti ko hanya ma, mutane tare da dabba. To ya za a yi Allah ba zai jarabe mu da su ba? To abin da muke kira su ma su ajiye makamai, su zo a zauna a yi sulhu da su. Mun gani kwanan nan aka kare yaƙi, ake yaƙi tsakanin Isra'il da Iran da kuma Amerika. Amma yaƙi yaƙi iyakan yaƙi kuma in yayi nisa kowa zai fara nadama. A zuwa ce a zauna lafiya. Zaman lafiyan nan, kamar wani hadisi da zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa tambayan Allah wani abu ahabbu ila Allah, ba taɓa roƙon Allah wani abu wanda shi Allah ya fi so ba kamar al'afiya, shine zaman lafiya. Ka samu lafiyar jiki, ka samu lafiyar muhalli, ka samu lafiyar komai. Saboda haka mu taru mu ɗunguma mu zama cewa mun zauna lafiya, domin ko bautar Allah wadda yake sallah ita ce imaduddin, ba iya yin ta sai in ana zaune lafiya. Shi sa Allah ce fa idza ma'anantum fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Fa idza ma'anantum, ku samu natsuwa daga tsoron yaƙi, daga tsoron makiya, tsayar da sallah. Wato sallah ma ba tsayar da ta sai zaman lafiya. Saboda haka mu yi duk abin da za mu yi mu samu zaman lafiya. A maganar Plateau da Benue, su ma tsakanin su da makiyaya shi ma ya kamata gwamnati ta sa baki, kar ta ɗauki wani ɓangare, domin kisa ne ake na ƙabilanci, ba wai na addini ba ne da wani abu.
Kuma Najeriya tun da dai aka yi ittifaki ƙasa ɗaya ce, kamar yadda kowa yana da haƙƙi ya je kowane wuri, to su ma suna da haƙƙi su shiga duka faɗin Najeriya. Kuma haka nan makiyaya su ma a yi musu labi inda zake suna da haƙƙi daga ko ina su yi kiwon dabbobinsu, matuƙan dai ba su shiga gonakin mutane ba, ba su shiga hurumin mutane ba, wanda ke za a iya zama lafiya. Wannan naman da suke tarbiyya nama ne wanda ke kowa yana so. Ba wanda zaka ce ka so kasuwa ba shi tsire wai ce mishi a'a baya so, abincin Fulani ne. A'a, kowa yana son naman nan, protein ne. Allah ya nuna mana ni'imar da ke cikin wannan dabbobin nan. Har shi sa muke layya, muna layya in kai kowa na kwaɗayin ya samu shi ma. To muna fata dai jama'a ya zama kun ga darasi a wannan Nil ɗin da muke yanzu tafiya akan shi da sakina, wanda yake Fir'auna yana takama da mulkin Misira. To gashi yau Allah ya ƙwace mulkin Misira. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Gashi Allah ya ƙwace mulkin Misira gaba ɗaya. Aila da dangin Fir'auna gaba ɗaya duk Allah ya shafe su, ya mai da su cikin museum. Yanzu kan museum ake zuwa na kallon su, mai dariya dariya ko mai tausayin su je tausayin su. Ba haka ma mu ji tsoron mulki. Mulki na hannun Allah. Allah na iya shafe mu in ya sha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In Allah na so zai ƙwace mulkin nan gaba ɗaya, kai zuriya ma ya kore mu daga ma ƙasashen mu, duk Allah na iya yi. Saboda haka yanzu ne lokacin mu tuba zuwa ga Allah, mu tsaya mu yi abin da ya dace, kuma mu ba ilimi muhimmanci. Ilimi da noma, Allah ya ba mu ƙasar noma. Wannan ƙasa banda Nil ɗin nan da ya ratsa ƙasar Misira ba wurin noma, ƙasa ce Sahara, ba wuri. Amma mu Allah ya ba mu ruwan, Allah kuma ya ba mu ƙasar noma, Allah ya ba mu ruwan sama, Allah ya ba mu yanayi mai kyau, ya ba mu dabbobi. Me ne ɗan adam ke nema bai ba mu ba? To ya ba za mu zama bayan Allah masu gode mishi ba? Gode wa Allah ni'imar da ya mana ƙasar mu. Don Allah mu bar ta'addanci, mu bar abubuwan nan na fasikanci, domin su kuma ba abin da ke halaka al'umma kamar fasikanci. Kuma yanzu har dai arewa ga matanmu sun ɗauki wani hanya na lalaci, na fasikanci. An ɗauki cewa mawaƙi ma ya fi farfesan ilimi daraja a cikin duniya. To ya za a yi a ce ƙasa za ta ci gaba wanda yake ba girmama mai ilimi sai dai mawaƙi? To ya kamata mu tuba, mu dawo mu yi abin da ya dace, da kuma kula da abubuwan da na faɗa, shine ilimi. Bayan ilimi mu kula da noma, sannan kuma mu kula da kiwon lafiya. Ya zama ba ma buƙatar mu je ko'ina. Kuma alhamdulillah na ji wannan wata farkon shi an buɗe wani babban asibiti a Abuja. Muna so a buɗe irin su a kowace jiha. Asibitin da yake ana iya yin komai na kiwon lafiya na zamani, sannan kuma tsaro. Dama in tattalin arzikin ƙasa ya gyaru, to za ka ga insha Allahu tsaro zai yi kyau shi ma. To ba tare da tsawaitawa ba, domin ni ma ina son tsaya in kalli manzar na masha Allah wannan Nile, zan iya cewa za mu haɗu insha Allahu a wani gari da aka ambace shi cikin Kur'ani, amma mutane da yawa ba su gane shi ba. Alhamdulillah Allah ya kawo fatahi an gane shi yanzu. To insha Allahu ɗan kwanakin nan zan yi ƙoƙari in je wurin kuma mu ga zahirar da Allah ya bayyana cikin Kur'ani, kuma a ƙara ma mutane bayani game da wannan al'amari. Wannan gari cike yake da al'ajabi. Shekaran jiya mun je wurin Fir'auna, sannan jiya mun je wurin Qal'a na Salahuddin Ayyubi wanda yake ya haɗa kan musulmi. Sannan yau ga mu a Nil, kogin da Fir'auna yake takama da shi. To ga shi nan Allah ya tafi da Fir'auna, amma ga kogi na nan. Mu ma mu yi hankali, wallahi ƙasanmu duk takamar da muke, wallahi Allah na iya shafe mu ya so da wayansu. Saboda haka mu riƙe ta da amana, mu riƙe ta da gaskiya, mu riƙe ta da tausayi. Allah na son tausayi abu.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Rinka jin tausayi har dai wayannan du'afa, wayanda ba su da abinci, ba su da abin sha. Mun ka jin tausayin kanmu. Sannan kuma a girmama ilimi da malamai. Bai kamata malami wai a ce ina yake lokacin karatu, a ce kuma ya tafi kabo kabo yana neman abin da zai ciyar da iyalin shi ba. Malami a wadatar da shi sosai, a bashi gida, a bashi mota, a bashi albashi ya ishe shi, kuma ya taimaka shi ma 'ya'yan shi su zama masu ilimi. Sai ku ga ƙasa ta bunƙasa, ta yi kyau. Allah shirya da mu, Allah ya nuna muna an samu ci gaba a ƙasarmu gaba ɗaya da kuma an samu zaman lafiya a duniya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.